Baya bambanta. Eh, shi baya bambanta, amma wani karon suma suna sa wasu haruffa na daban. Misali, in anyi haka shine uku. A hatimi zaka fi ganin su. Yanzu wannan shima uku ne. Wannan zanen da nayi, bari in kewaye muku shi. Wannan zanen da nayi, wannan na tsakiyan kamar M, to shima ana kiransa uku. A malaman hisabi suna amfani da shi a matsayin lamba uku ne. Lamba ne, lamba 3, lamba 3 ne wannan. Shi yana daidai da wannan da ka gani na zana, wannan da na kewaye na sama. To sai ka san kowanne, ka san hagu, ka san dama. Yawwa, shi yasa nake yin abun don nake ɗan ƙara faɗaɗa abun. Duk abunda aka ce akwai ƙaulani guda biyu, to zan kawo muku na hagun, in kawo muku na daman, yanda ba za a ɓatar da ku ba, kuma za a je da ku a ko'ina. So da fatan an fahimci wannan. To bari mu je gaba. Abu na gaba kuma shine, bari mu shiga cikin littafin nawa. To abu na gaba shine waɗannan ga su nan, su ne suka sha bamban. Waɗannan guda shida, waɗannan haruffa shida, kun ga an kewaye su, to su ne suka bambanta malaman gabas da malaman yamma. Amma kawai ka ɗau adadin da kaga malami yayi lissafi da shi a wancan jerin da aka yi abajada hawaza har ƙarshe, to shi kawai ka haddace da lambarsa. Don nan duk wanda ka ɗauka, amsa iri ɗaya zai na baka. Misali, sinun ɗin nan, wannan sinun ɗin ka ɗauke shi a matsayin 300, ko ka ɗauke shi a matsayin 60, to duk wanda ka ɗauka ƙarshen lissafin ka zai zo iri ɗaya. To don haka na wancan da aka jero su abajadan nan, in ka haddace su kawai sun wadatar ma, ba ruwanka da wannan ƙaulanin. Da fatan an fahimta. Wannan dai an faɗa ma ne don yanda idan wani kaga ya ce ma sinun 300 ne, kai kuma ka ɗauki sinun, ka yi tunanin sinun 60 ne, to sai a kama ta rigima, a'a wane bai iya ba, wane bai iya. Amma in ka san hagu ka san dama, in mutum ya ce ma 300 ne, sai ka ce eh. Wancan ya ce ma 60 ne, sai ka ce eh, duk dai haka ne. Kaga ba faɗa, kowa da yanda ya ɗauka.